Wanda zan iya rantse har a gaban Allah mutanen nan sun yi ridda, amma suna alakanta kansu da ɗaya ne kawai, ba zan iya tuna sunansa ba, amma zan iya rantse maka da Allah alamu na nuna tuni sun bar musulunci. Kaga na farko akwai Soja Boy. Soja Boy duk maganganun da yake alama ne na mutumin da ma bai yadda akwai Allah ba, saboda idan ka ga maganganun shi yana kama da na ɗan jahannama. Dan jahannama ai kashi shine mutum na farko da ya fara bayyana a TikTok ya ce ba Allah da Hausa a duk arewacin Najeriya. Yanzu mun daina jin duriyarsa. Idan da zaka koma ka dinga sauraron maganganun dan jahannama, za ka ga yana kama da maganganun da Soja Boy ɗin nan. Duk sponsorin nasu aka yi su rusa arewacin Najeriya, su rusa musulunci da musulmai. Yanzu ka duba wani bidiyon shi na kwanan yana cewa wai Bilal ina hadisan da ya ruwaito wannan yake nuna cewa wariyar launin fata da Larabawa suke mana ya mana yawa, hatta sahabbai bai bari ba.
Irin maganganun dai Kaltuma Alam Badan nan.
Ka gane ai, eh.
Eh.
Kaga wannan da nake gaya maka, zan iya rantse maka da Allah ba musulmi ba ne, amma ka san al'amari da nake da rinjayen zato a kansa. To amma duk alamun ya bayyana, kuma gaba zai kara bayyana. Bai ma yarda da Alkur'ani da ake addini da shi ba, saboda wasu maganganun nashi tuhumar Allah yake. Irin wannan kuma suna zuwa da wasu salo ne irin na sai su ribaci irin matsaloli da ake da shi a ƙasa, sai su dinga magana akai, sai su taro mutane, daga nan sai su dinga suko maganganu. Ka zai magana akan insecurity, aka ko hankalin shi zai tafi kai tunda ana fama da insecurity. Zai magana akan talauci, hankalin shi zai tafi wajen. Mutum na biyu ita ce wadda ake cewa bokorariya Lubuna. Zan iya rantse maka da Allah wa'annan tuni sun yi ridda, kawai bayyanawa ne ba su yi ba. Da suke da'awar ana zaluntar mataye da sauransu, ba za ka taba ji inda take bayyana irin kyautatawan da wasu mazajen suke ba, ba ma tare da azzaluman maza. Kuma yana daga cikin wa'azukan da muke a kai. Kuma su Daura da waye duk suna yi, duk bata kai malaman mu iya wa'azi ba da sanin Allah da sanin littafan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa'innan abubuwan duka wakilci ne na a rusa zamantakewa ta al'ummar musulmi da auratayyan mu, a hana matan mu zaman aure. Ƙarshe ne za su zama karuwai, yan lesbian.
Gaskiya ne.
Ka je ka tambaya a kaso 8 malam, kashi cikin 10, na rantse maka da Allah duk matan da suka fito daga gidajen mazajen su ba sa zama lafiya. Sai sun ji cewa duk bala'in da suka baro a gidan mazajen sai sun gwammace gwamma wannan bala'in da kuma bala'in zawalci da suke fitowa su samu. Ƙarshe duk ba sa iya yarda su yi wata rayuwa ba ta karuwanci ba. Wannan alheri ne?
Babu.
Abu na uku, mutum na uku, akwai zargi akan Nafisa Abdullahi wadda kuke wasan kwaikwayo na da. Akwai zargi akan ta. Akwai zargin kan cewa wannan yarinyar ta yarda. Kawai lokaci ne da ba za su bayyana ba, amma za su yi amfani da irin waɗannan daman da ake kallon su a matsayin musulmi su ribaci kwakwalen mutane da yawa. Waɗannan su ne mutanen uku da muke da zargi mai ƙarfi a kansu. Tuni sun ba wa addinin musulunci baya bisa irin furucin da suke yi, kamar yadda Allah yake cewa, wato da yake cewa menene, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu da ayoyin Allah da manzanninsa kuke izgilanci, da dokar Allah kuke wasa. Allah ce la ta'taziru, babu uzuri akan ku, qad kafartum ba'da, tuni kun yarda. Ko dai ya zama riddan mutum yayi shi yana cikin ransa bai bayyana ba, wannan ba mu da iko akai, amma za mu iya zargi mai ƙarfi akai, ko kuma yana nan zai bayyana nan gaba. Mutum da huɗu shine na kasa tuna sunan shi.
Mala, akwai Kaltuma ma tana cikin su.
Kaltume, eh, wannan kasan dai ban san hoton da ba ma. Amma akwai wani wanda na gan shi a TikTok. Sunan shi ne da na gama ganin ina da yawan ganin bidiyon shi. Sunan shi ne na manta, Allah ya taimake shi. Eh, saboda ina so ɗan media su yada wannan ne. Abin da ya yi ɗazu, maganar da na ji mafi muni a kansa, yake cewa Najeriya inda za a raba ta, yace mu arewacin Najeriya yaƙe-yaƙe za a ta yi. Ƙarshe sai ce saboda matsalar mu shine addinin musulunci, addinin musulunci shine matsalar mu. Yace addinin musulunci a wannan zamanin ba zai taɓa kawo solution ba. Yace a Saudiya da koga ta ci gaba, addinin musuluncin ta aji. Wallahi maganar da yake nan sai na fahimci dama ina zargin sa, da ya magana sai na ƙara tabbatar da maganar da yi cewa lalle wannan yana cikin waɗanda nake zargin atheist ne, irin su Mubarak Bala ne ba. Mubarak Bala ai shine mutum kusan na farko kafin dan jahannama da ya bayyana cewa bai yarda da Allah ba, ƙarshe zagi manzon Allah. Ka kalli duk irin furucin Mubarak Bala, duk yana kamar irin furucin wayannan mutanen. Na biyar ɗinsu nawa na ambata?
Hudu ko? Na biyar shine Masussuka. Shi Masussuka muna da kyakkyawan zaton dai da musulmi ne, amma ina da tabbacin ya yarda. Ko a gaban Allah zan tsaya an ba da shaida, Masussuka tuntuni ya yarda. Da haka duk da'awar da Masussuka kaga yana yin ta ne domin ya samu abin duniyar shi, ya gamsar da Turawan yamma.
Shin menene ra'ayinku? Wane ne akan daidai? Ku faɗa mana a comment section. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.